Wani rahoto da ya karaɗe shafukan sada zumunta shi ne an hango ayarin motocin shugaban jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum na yawo a gosulo, kamar yadda mai rahoton ta rawaito, inda take cewa an tabbatar da ganin motocin shugaban ƙasa Bazoum cikin gosulo tare da sauran motocin jama'ar gari. Haka zalika mai rahoton ta tabbatar da cewa shugaba Bazoum Mohamed yana cikin ayarin motocin a yayin da yake dawowarsa daga ta'aziyyar Sunusi Tambari Jackou. Shin ko me hakan ke nufi? Ko me yasa Bazoum ɗin baya ɗibar bataliyar jami'an tsaro idan za shi wani wuri kamar yadda waɗanda suka gabace shi suka saba? Mun dai sami waɗannan hotuna daga Samira Sabo. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin ko me yasa shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum baya ɗibar jami'an tsaro kamar yadda waɗanda suka gabace shi suka saba?